Abubuwan da suka sanya content ɗinka ba sa samun engagement shine kamar haka. Na ɗaya, wato low quality content. Wato kana creating ɗin content ɗinka da quality da yake is very low. Vendors da yawa in suka zo suka same ni suka ce in ba su shawara ya za su yi su fara kasuwanci, yadda za su dinga samun customers, babban abin da nake fara ce musu shine ku samu waya da take mai kyau. So clarity ɗin content ɗinka wato zai sa ma mutane suna shiga cikin account ɗinka za su ga account ɗin ya burge su, za su ga kuma ya musu kyau, wanda hakan zai baka dama ka fara samun engagement, because shi karan kansa algorithm ɗin yana duba quality ne na wato content da ake sakawa. Daga cikin matsaloli da yake sanyawa baka samun engagement sosai, wato in ka saka post ɗinka content ɗinka ba su samun engagement kuma account ɗinka is very low, shine akwai lack of consistency na posting. Ma'ana za ka yi posting yau, sai bayan kwana 4, 5, sati ɗaya ka yi posting. In dai business ka zo yi, to you have to be consistent. Ya kamata ka dinga yin posting ko da yaushe, kullum ka dinga yin posting, kullum a dinga ganin ka, akalla kullum ka yi posting ɗin either video ko picture ko wani abu da zai zamto cewa wato ainihin account ɗinka is active. Kuma ya zamto cewa duk abin da za ka yi posting ya zamto meaningful abu kake yin posting, ba wai kawai ko wani irin shiririta za ka zo ka yi posting saboda kana so ka sami engagement kawai ka posting komai da komai ba. Kuma kar ka je ka dinga ɗaukan abubuwan mutane kana ɗorawa. Ɗora reuse content yana kashe account. Daga cikin abubuwan da yake sanyawa baka samun engagement account ɗinka kuma shine wato baka responding promptly and engaging with your followers. Har in baka engaging da followers ɗinka, idan kai posting, ko da mutum ɗaya ne ko mutane biyu ko mutane uku suka yi comment, ka tabbatar ka zo ka musu reply, kuma reply ɗin da zai zamto reasonable reply, ba wai kawai ka danna emoji, likes and thanks. No, no, no. Ka zamto ka yi sparking conversation, kama mutum reply ɗin da zai iya sanyawa shi ma ya ƙara maka wani reply ɗin, ya zamto ka creating wani conversation a cikin comment ɗinka. Ka dinga yin liking, ka dinga yin commenting, kuma ka dinga zuwa post ɗin wasu kana yin comment, kana liking, kana creating conversation a comment, especially account ɗin da suke suna da business related to your own. Ba wai ko ina za ka je ba, ba sai ka je blogs ba. Akwai account ɗin da suna yin business irin naka amma sun fi ka samun engagement, sun fi ka mutane, suna yin posting za ga ana musu comment. So ka dinga zuwa irin wajen kana commenting, kana creating ɗin conversation a cikin comment, kuma reasonable one. Kar ka je ka nema faɗa, ka zamto you are very intelligent when it comes to creating conversation in the comment section. So wannan zai taimaka maka sosai. Haka zalika yana daga cikin abin da yake sanyawa baka samun engagement account ɗinka shine rashin amfani da reels da stories yadda ya dace. Kullum kuma ake so ka dinga yi, musamman stories ɗinka. A story ɗinka ɗin nan za ka iya rubuta wani ra'ayinka ko wani abu ka gani na ban mamaki wanda yake related to your field, ko wata shawara ko wani abu da zai sanya followers ɗinka za su dinga duba stories ɗinka. Za ga kuma da more kana sanya abu a story ɗinka, kullum za ga mutanen suke kallon story ɗinka yana ƙaruwa. Wani lokaci har tallata kayanka ma za ka yi a story ɗinka. So shi story ɗinka shi ma idan kana building ɗinsa zai ƙara ma account ɗinka engagement, kuma zai sa mutane su fara wato interacting da kai, kuma zai taimaka maka wajen boosting engagement account ɗinka. Sannan da reels, reels is important. Wato reels ma shi one minute ne. Reels nan zaka iya mixing ɗin pictures, kai voice overs maybe akan wani abu, ko kuma kai wani short video ka sa shi a reels ɗinka, zai tafi viral. Yana daga cikin dabaru da zaka bi wajen ganin cewa ka ƙara ma account ɗinka ƙarfi kuma ka ƙara samun engagement shine ka dinga yin collaborating da waɗanda suke they are ahead of you in that industry. Idan kana siyar da kaya ko wani iri ne, akwai mutanen da su account ɗinsu ya yi ƙarfi, suna da followers, so ka dinga collaborating da su. Yanzu akwai wani posting da ake da zaka ga cewa idan kai posting a account ɗinka zai iya shiga account ɗin wani in ya accepting ka, zai ka negotiating da mutum, wani lokaci ka biya shi ma, I cross posting.
In yi appearing account ɗinsa ya appearing account ɗinka, idan aka mai like account ɗinsa, zai appearing account ɗinka cewa an yi like ne. So wannan zai taimaka wajen boosting na account ɗinka. Akwai live, za ka dinga yin live, ya zamto ka yin live consistently, kuma kana collaborating da waɗanda suke suna da ƙarfi a domain ɗin da kake na business. Ka dinga yin live video da su, kana engaging followers ɗinka, kana hira da su, especially mutanen da suke followers da yawa. Idan kana yin live da su, the moment kuka fara yin magana, duk followers ɗin su za su ga live ɗin nan. So in aka zo ana yin hira kuma suka ga cewa you are intellectual, you are brilliant, zai sanya mutane su following account ɗinka, kuma zai ƙara ma account ɗinka ƙarfi, zai sa ka sami engagement mai ƙarfi. Yana daga cikin dabaru da ake yi na ƙara samun engagement shine ka dinga yin giveaway da kuma contest. Za ka iya creating wani competition, ka ce in aka yi za ka ba ma wanda ya ci na ɗaya, na biyu, na uku ga wato ainihin kyautar da za ka ba shi, ko kuma wani giveaway da za ka yi, amma ya zamto you are very sincere, domin akwai wanda za ka ga sun ce za su yi giveaway ko za su yi wani competition ko contest, but amma ashe kawai suna so su misleading mutane ne, cutar mutane za su yi, ko kuma ma ba gaskiya ba ne, mutum ya ci amma ba za a ba ma wanda ya ci, ko kuma sun haɗa baki da wani su ce, "Ok, to kai abokina ne, zan ce kai winning, in kai winning zan ce na baka kyautar abu kaza, daga baya sai ka dawo ka bani kayana." Wannan cuta ne, kuma mutane sun sani. Dan adam muna da hikima. Idan wanda ka ba ɗin nan ya cancanci a bashi, mutane sun sani. In son zuciya kai ka ba wani, mutane sun sani. So in ya zanto cewa ka yi gaskiya abubuwan, mutane suka tabbatar ka yi gaskiya, to gobe za su ƙara wato participating a giveaway ɗinka ko kuma contest ɗin da ka creating, kuma wannan zai taimaka a samun engagement. Idan suka reposting ɗin abubuwan nan, suka linking ɗin shi to your account, zai zamto cewa account ɗinka yana ƙara samun engagement, yana ƙara boosting, kuma yana ƙara yin ƙarfi. Sa'an nan yana daga cikin dabaru da ake bi na ƙara samun engagement a account shine ya zamto cewa ka san lokacin da wato followers ɗinka suke da are very active. A waɗannan lokuta ya kamata ka dinga yin posting. So domin kana yin posting, za su gani, za su yi commenting, za su yi liking. So few seconds da kai posting ko kuma minutes, let's say 5 minutes, 10 minutes da kai posting, in aka samu engagement sosai, algorithm ɗin zai ƙara pushing ɗin content ɗinka ne. So amma idan ka je kai posting a lokacin da a followers ɗinka they are not active, zai zamto cewa ya zama dead post, kuma zai zamto cewa algorithm ɗin ba zai recognizing ɗin shi as an engaging post ba, kuma zai zamto cewa ka wasting energy ɗinka da resources ɗinka. So time ɗin da za ka yi posting, ya zamto cewa kana duba analytics ɗinka a dashboard ɗinka, ka gane time ɗin da users ɗinka they are very active, a ranar da suke they are more active, sannan kuma da time ɗin da suke they are very active. A wannan time ɗin ya kamata ka dinga yin posting. Dabara da take mutum zai bi wajen ganin ya ƙara ma account ɗinsa ƙarfi, ya ƙara samun engagement, shine promotion, wato sponsored ad da influencers ad. But amma kafin kai sponsored ad, ya zamto cewa ka yi research ko ka nemi expert ɗin da zai setting maka wato advert ɗinka yadda za ka zamto cewa target audience ɗinka ka reaching ɗinsu. Akwai professional sponsored ad expert wanda za su setting maka shi yadda za ka ga cewa waɗanda kake so su ga abin da kake sayarwa, wanda suke da interest a kai, sun gani. Domin za ku sha mamaki, idan mutum ya zo yana so zai siya abu, da muka fara searching akan abu, za ka ga ga talluka nan kawai na waɗanda suke siyar da kaya irin waɗannan sun fara zuwa maka kana gani. Me ya sanya? Saboda wanda suka design din wannan sponsored ad din sun san me suke yi ne, kuma algorithm din ya gane cewa ga abin da suke siyarwa. So don haka in mutum ya zo yana neman kaya irin wannan, sai a recommending wannan advert din. Shi isa wasu za ka ga in sun zo za su setting din sponsored ad din su, sai su sa su ce kowane irin kasuwanci ma za su selecting duka kasuwanci, suna ganin demographics ɗin sai na karuwa. A'a, wannan cutar da kai ne. Iya business domain ɗinka, iya wannan ya kamata kai setting, yadda wanda yake da interest akan irin business ɗinka shine zai gani, kuma wannan shine zai sa ma yanzu nan ka samu automatic conversion. Mutum yana zuwa nema, in ya ga account ɗinka mai kyau ne abubuwa, kuma ya yarda da account ɗinka is legit, zai zo zai siya kayanka, kuma za ka sami abin da kake so, za ka sami engagement, kuma za ka samu customers. So duka duka a nan ne muka zo ƙarshen wannan bidiyo na yadda za ka yi ka wato sami engagement a account ɗinka.
Amma abin da nake so ku gane shine, shi irin waɗannan abubuwa da barbaru da ake na samun engagement ba wai abu ne za ka samu result nan da nan ba. Dole yana ɗaukar lokaci, sai ka ɗauki lokaci kana yi. Amma da zaran ka dage kana yi, yau ka yi, gobe ka yi, kana nan, if you are consistent, so ina mai tabbatar maka za ka samu nasara. Zai ɗauki lokaci, amma za ka samu nasara.